Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Sawun Giwa, kashi na 8, na marubuciya Aishat Abdullahi. Cikin wani irin yanayi na tsananin azaba da raɗaɗi ya dafe gefen kansa da hannunsa na dama wanda ya ji yana barazanar tarwatsewa gida biyu, kana cikin dauriya da jajircewa ya nufi kanta. Yana isa ya sanya hannunsa na dama tare da rintsa idanunsa da ƙarfi, kana ya furta. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Yana ida addu'ar ya sanya hannunsa yana dama ya fusgo ta da ƙarfi tare da wurga ta jikin bango. Kanta ya bugu da jikin ƙarfen plasma, a take wajen ya loɓe. Wani razanannen ƙara ta sanya wanda ya sa ɗakin amsa kuwan muryarta da ya girgiza ɗakin. Kana ya firgitar da duk wani maluki da ke numfashi. Kana ya razanar da duk wani dabbobi da mutane da ke cikin gidan. Cikin rauni da azababben raɗaɗi da ya ratsa hannunta ta silale ƙasa tana wani irin gurnani mai kama da magagin mutuwa. A zabure ta yunƙura da ƙarfi ta miƙe, kana ta nufi kansa gadan-gadan tana ci gaba da gurnani tamkar zakanya. Yatsun hannunta ta ware a take suka ƙara tsayi da tsini tamkar mashi. Kana idanunta suka sake sauya launi zuwa kore da ja, babu alamar fari a cikinsu. Sa Abdallah kuwa tsayuwarsa ya gyara, babu alamar tsoro ko karaya tare da shi, ya tsira mata manyan idanunsa ganin yadda ta tumfaro kansa gadan-gadan. Tana wani irin gurnani mai firgitarwa ya sa ya ci gaba da karanto addu'o'in neman tsari. Tana isa gaban shi ya sanya hannun shi na dama ya shaƙe wuyanta da ƙarfi tare da zaunar da ita a ƙasa cike da jarumta. Nan ya fara jawo mata Ayatul Kursi. Wani razananniyar ƙara ta saki a karo na biyu wanda ya tafi ya fi na farko rugugin tashin hankali. A galabaice ta yunƙura da niyyar tashi. Cikin sauri ya sanya tafin hannunsa ya maida ta ta zauna tana wani irin numfashi da gurnani. Rintsa idanunsa ya yi da ƙarfi, kana cikin dauriya ya zuba mata manyan idanunsa masu kaifi da kwarjini ya ce, "Wace ce ke? Me yake buƙata? Me yasa kika shiga rayuwarmu?" Ɗago kanta ta yi tare da watsa masa wani kallo, amma bata ce komai ba. Jijjiga ta yi da ƙarfi, kana cikin tsawa ya ce, "Wace ce ke? Me kike buƙata a tare da mu?" Wata mahaukaciyar dariya mai kama da kukan jaki ta sheƙe da shi a karo na farko, amma bata ce komai ba sai zazzare idanu tana ƙoƙarin janye hannunsa cikin nata. Cikin wani irin ƙarfi ta fizge hannunta na dama da take riƙe da nashi. Ta ɗaga dogon yatsanta na manuniya ta caka masa a hannu. A ruɗe janye hannunsa cike da azaba yake kallon yadda wajen yake tsirtar da jini. Lokaci ɗaya hannun ya kumbura ya fara sauya kala. Ganin haka ya sa ta sake cewa da mahaukaciyar dariya, kana ta miƙe da ƙarfi ta bugi ƙasa da ƙafarta na hagu. Ta yi sama tana juyawa tamkar tsuntsuwa, cike da al'ajabi yake kallonta. Hannunta ta zuro daidai saitin idanunsa da ya tsira mata da niyyar tsiyaye shi. Cikin hanzari ya tsuguna ƙasa ta samu jikin ƙofar falon. A take wajen ya ɓule yana fitar da koren hayaƙi. Da wani irin mamaki ya bi wajen da kallo ganin yadda ya ɓule, kafin ya ankara ta sake kawo hannunta a daidai maƙogwaronsa. A zabure saurin tsugunawa, amma tuni ta samu bayan wuyan shi ta yanka. Da wani irin sauri ya kalle ta, dariya ta sheƙe da shi tare da cewa, "Tabbas ka yi kuskuren shigowa cikin abin da bai shafe ka ba. Na yi alkawarin gana maka azaba mai raɗaɗi tun da ka shigo gonata." A fusace ya dago kansa, hannunsa na hagu na dafe da ƙeyarsa ya ce, "Ƙarya kike yi, ke baki saki abin da Allah bai yi ba, sai na tarwatsa duk wani shirinki sannan na ka ƙarshen zaluncinki." Dariya ta sheƙe da shi kana ta ce, "Tabbas jarumtakarka tana burge ni ɗan saurayi, sai dai ka sani a gabana tamkar ɗan tsako kake."
Wannan taurin kai da kake neman gogawa da ni da kake ƙoƙarin yi kuwa na yi alƙawari gana maka azaba mai raɗaɗi. Ta yi da maganar tare da ɗaga hannu na hagu sama, a take wani ƙaramin ƙoƙo ya sauko hannunta mai ɗauke da farin abu kamar kumfa. Ta sanya ta damƙi abin kana ta watsa masa a hannunsa da ƙeyarsa inda ta caka masa. A take duk inda abin ya taɓa ya fara fitar da farin kumfa yana tarwatsewa. Runtse idanunsa ya yi sakamakon wani azababben zafi da zugi da ya ratsa shi. Kallon abin ya yi wanda ke kama da gishiri. Hannunsa ya kai saitin idanunsa don tabbatarwa ko gishiri ne. Da sauri ya kalle ta, ganin tabbas gishiri ta watsa masa a kan raunin da ta masa. Cike da taƙama ta sauko ƙasa tare da tsayawa a kan ƙafarta na hagu, ta sheƙe da wata mahaukaciyar dariyar da ya sanya duk wani abu na tangaran ko gilas da ke cikin falon tsagewa ya tarwatse a ƙasa. Hannunta ta buɗe, a take faratunta suka sake tsayi da tsini fiye da tunani mai tunani. Ganin haka ya sa Sir Abdallah zabura ya miƙe kana cikin dakewar zuciya da rashin tsoro. A take zuciyarsa ta tuno masa da aya ta 102 da ke cikin Suratul Baƙara. Numfashi ya fesar tare da finciko ta ya kai bakinsa daidai saitin kunnenta ya fara karanto mata ayar wattaba'u ma tatlu shayatin. Haka ya fara biya mata ita har ƙarshe. A ruɗe ta yi ihu kana jikinta ya shiga ɓari yana fitar da zufa tamkar ba AC a falon. Cikin sarƙewar murya da azabar da ke ratsa ta tun daga ƙwaƙwalwa kanta har zuwa tafin ƙafanta kana cike da rauni ta ce, "Wayyo zafi, kana ƙona ni, ka bari, kana yi min lahani, ka cire hannunka daga jikina, kada ka lalata min jiki." Numfashi ya fesar kana cikin tsawa ya ce, "Ki bani amsa ta, wace ce ke? Me yasa kika shiga jikinta kike cutar da ita?" Cikin haki da fesar da numfashi ta ce, "Zan faɗa, zan faɗa. Amma dai kada ka ƙona ni, kana lalata min surar jiki." Wani kallo ya watsa mata still yana riƙe da wuyanta ya ce, "Kin tabbata? Idan har kika ce za ki yaudare ni zan ƙona ki da izinin Ubangiji." Kai ta girgiza cikin haki da rawar murya ta ce, "Na yi alƙawari zan faɗa maka, ba zan yaudare ka ba." Kallon Ami da Gimbiya Faiza da ke yashe babu alamar numfashi a tare da su yayi, leɓɓansa na ƙasa ya cije cikin dakewar zuciya da rashin tsoro ya furta, "Muddin kika yaudare ni ko kuma karya min alƙawari zan shayar da ke mamaki." Kai ta gyaɗa cikin tsananin azaba kana da raɗaɗi ta rusunar da ƙwayar idanunta tare da cewa, "Na amince." A can ɓangaren Imran kuwa sai da ya idar da sallar isha'i ya fita daga masallacin, kai tsaye jikin motarsa ya nufa. Cikin rashin kuzari ya buɗe gaban motar ya shiga mazaunin direba. A hankali ya jinginar da kansa jikin kujera ya lumshe idanunsa tare da fesar da numfashi yana jin yadda bugun zuciyarsa ke ƙaruwa fiye da kaso 99 cikin 100. Fatansa ɗaya, kada wani abu ya sami 'yar mutane. Idan har wani abu ya same ta ya yi alƙawarin ba zai ƙyale Latifa da Mina ba, sai ya ɗauki matakin da ya dace. A hankali ya buɗe idanunsa da ke lumshe jin vibration ɗin wayarsa da ya karaɗe motar. A hankali ya ɗago wayar, ganin sunan matarsa na yawo a kan sikirin ɗin wayar ya sa ya ja tsiririn tsaki tare da ajiye kiran na katsewa wani ya sake shiga. Ƙin kallon wayar ya yi. Ƙaramin wayar sai ya ɗauka tare da dialing lambar Baba amma switch off. Ya kira ya yi sau uku amma duk amsa ɗaya ce suke bashi a kashe. Iska mai zafi ya furzar daga bakinsa kana ya yi wa motar key, kai tsaye cikin gari ya nufa. Yana isa babban cross ya fakin motarsa tare da zuro ƙafarsa na dama ya fito. Kai tsaye inda ake gasa gasasshen kaji ya nufa ya siyi guda biyu. Bayan an sa masa a leda ya juya kana ya shiga wani mall ya siyo ruwa da Five Alive da Fresho ya fito har ya nufi motarsa ya tsaya tare da juyawa ya tsira wani boutique ido.
Hakanan wani maroon abaya da ke cikin wani farin gilas ya ɗauki idonsa. Ya kai minti 5 yana kallo, daga ƙarshe ya nufi cikin boutique ɗin kamar ba laka a jikinsa. Yana shiga ya nuna abaya, mai shagon ya faɗa masa kuɗin, a take masa transfer kasancewar babu cash a hannunsa. Godiya mutumin ya masa tare da miƙa masa. A nutse ya fita daga boutique ɗin, yana isa wajen motarsa ya buɗe gefen mai zaman banza ya jefa ledar. Kana ya shiga mazaunin direba ya yi motar key. A nutse yake driving ɗin, kana ya ci gaba da kiran layin Baba, amma har yanzu lokacin a kashe. Yana isa asibiti ya yi parking motar ya fita, kana ya buɗe ɗaya side ɗin ya ɗauki ledar kajin ya shiga. Zaune ya samu Indo a gefen Nina da har zuwa lokacin bata farka ba. A hankali Hindu ta dago ta kalle shi cikin sanyin murya ta ce, "Sannu da dawowa." Kai ya gyaɗa mata yana kallon agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa ya ce, "Har yanzu bata farka ba?" Kallon Nina Indu ta yi idanunta cike da ruwan hawaye, ta gyaɗa mishi kai tare da faɗin, "Eh ya Imran, har yanzu shiru bayan fitarka. Na kira doctor ya zo ya sake duba ta, ya ce insha Allah ba matsala, lafiya za ta farka." Numfashi ya fesar tare da jan kujera ya zauna gaban gadon. Kana ya ce, "Kin yi sallah?" Kai ta gyaɗa mishi tare da gyara zamanta ta ce, "Eh, na yi." Ledar kazar ya miƙa mata tare da faɗin, "Gashi ki ci." Kai ta girgiza, muryar tana rawa ta ce, "Na ƙoshi." Kallon mamaki ya mata tare da cewa, "Me kika ci?" Kafin ta ce wani abu suka ji motsin Nina, cikin sauri suka kalli gadon. Juyi take tare da shishshura ƙafafunta yayin da bakinta ke motsi tana sauke ajiyar zuciya akai-akai. Sannan a hankali ta fara buɗe idanunta, ta ji sun yi mata mugun nauyi. A hankali ta bi ɗakin da kallo tana ƙoƙarin tuna ina ne kanta ta ɗaga sama jin ƙarar fanka. Ido ta tsira a fankar da take jujjuyawa tana ƙoƙarin tuna inda take amma ta kasa. Kanta ta juya gefenta na dama akan Imran da ke zaune tallafe da kuncinsa, ta sauke idanunta. Kallon sakan 3 zuwa 5 ta yi masa tana ƙoƙarin tuna ina ne nan, da sauri ta dafe kanta da ya mata mugun nauyi. A raunane Inda ta riƙe tafin hannunta tare da faɗin, "Sannu Blue Eyes, kin tashi?" Saurin juyawa Nina ta yi tare da kallon Inda, a hankali ta yunƙura da niyyar miƙewa amma ta kasa. Cikin muryarta da baya fita sosai ta ce, "Ina ne nan Indu? Me muke yi a nan?" Ajiyar zuciya Indu ta sauke kana ta ce, "Ba komai, ki kwanta ki huta." Kai ta girgiza tare da bin ɗakin da ta kasa tantance ina ne, kana ta ce, "Ya za ki ce ba komai bayan ga yaya Imran a tare da mu, sannan ban san inda muke ba?" Kasa ce mata komai Inda ta yi, kallon Imran da ya tsira mata ido ta yi, cikin muryar kuka ta ce, "Ya Imran, me muke yi a nan?" Shiru ya bai ce komai ba sai aikin kallonta da yake yi. Sake kallon Inda ta yi cikin raunin murya ta ce, "Dan Allah ku ce min wani abu, kun bar ni a duhu, me yake faruwa da ni, me ke damuna?" Da sauri ta dafe kanta tare da jingina bayanta da jikin filo, sannan a hankali ta fara tuna abin da ya faru ɗaya bayan ɗaya. Lumshe idanunta ta yi, wasu hawaye masu masifar zafi suka zubo a kuncinta. Kife kanta ta yi a kan cinyarta ta fashe da kuka mai gunji tana shashsheƙa tana cewa, "Na shiga uku, ashe tsintacciya ce ni wacce ba ta da galihu, 'yar kwararo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Miƙewa Inda ta yi tare da rungume ta a jikinta kana ta shiga bubbuga bayanta cike da rarrashi ta furta, "Baki shiga uku ba Nina, don Allah ki yi haƙuri ki daina kukan nan. Kada ki yarda da maganganun Anty Latifa, babu komai a ciki face shirme da ƙazafi, sannan kalamanta ba za su yi miki tabo ba." Cikin sauri ta janye kanta daga jikinta cikin shashshekar kuka ta ce, "A'a Indu, tabbas kalamanta sun shiga sun yi min tabo a zuciya da gangar jikina.
Ta jefe ni da kalaman da suka fi duka bulalar ƙaya zafi, kana sun fi garwashin wuta raɗaɗi da ƙuna a zuciya. Zama inda ta yi a gefen gadon ta riƙe tafin hannunta cikin sanyin murya ta ce, "A'a Nina, kada ki ɗauki kalamanta da muhimmanci, duk abin da ta faɗa ƙarya ne, ba gaskiya ba ne." Murmushin da ya fi kuka ciwo ta yi kana ta ce, "A Indu, a yanda Anti Latifa ta yi maganar ina hango tsagwaron gaskiya a cikin kalamanta, ya kamata in koma gida yanzu, Baba ne kaɗai zai tabbatar min." Ta yi da maganar tare da sauka a kan gadon ta tsaya cikin sauri ta dafe kanta da duka hannunta tana jiri na ɗibar ta, amma yadda zuciyarta ke wani irin zafi da tafarfasa ya sa ta kasa zama. Numfashi Imran ya fesar tare da lumshe idanunsa, sai a lokacin ya yi gyaran murya cikin tsira mata ido ya ce, "Koma ki zauna." Kai ta girgiza a raunane ta kalle shi tare da cewa, "Ya kamata in je gida a kan lokaci." Still idanunsa na kanta ya ce, "A'a, za ki je gidan amma kafin nan ki nutsu." Kallonsa ta yi da idanuwanta da suka sauya launi tamkar wata zautacciya ta furta, "In nutsu fa ka ce, ya Imran, ta ya kake tunanin ruhina da gangar jikina zai samu salama da nutsuwa muddin ban samu tabbaci akan kalaman Anti Latifa ba?" A natse ya miƙe tare da haɗa hannunsa a ƙirji kana ya tsira mata ido yana kallon yadda take layi tamkar 'yar maye. Cikin shekar kuka ta ci gaba da cewa, "Ina son sanin asalin wace ce ni, ina son sanin wace ce mahaifiyata, ina son sanin sirrin da mahaifina ya ɓoye min, ina buƙatar sanin me yasa Anti Latifa ta jefe ni da irin waɗannan kalamai masu tarwatsa lissafi da ruguza farin cikin zuciya." Ajiyar zuciya Imran ya sauke kana cikin sassauta murya ya ce, "Ok, na fahimci zafin da kike ji a ranki, amma yanzu ki koma ki zauna, kina buƙatar hutu." Kallonsa ta da idanunta da ke jike da ruwan hawaye ta ce, "Ya Imran, ba za ka taɓa fahimtar zafin da raɗaɗin da ƙirjina ke yi min ba. Ba zan taɓa samun nutsuwa a irin wannan halin da nake ciki ba. Ai na yi sallama da nutsuwa da kwanciyar hankali muddin ban samu amsar da nake buƙata ba." A hankali ya jingina bayansa da jikin bango kana ya ɗaura fuska tare da cewa, "Koma ki zauna na ce ko?" Nina kuwa wani irin kallo ta masa ba tare da ta ce uffam ba ta nufi ƙofa, hawaye na ci gaba da kwaranya daga idonta. Ba ta tunanin za ta iya ƙara ko da minti ɗaya a wajen da yanzu take iya fahimtar asibiti ne. Hannu ta sa da niyyar buɗe ƙofar. Wani irin duhu ya mamaye idanunta. Baya ta yi cikin wani sauri ya zabura. Taku biyu ya yi ya isa gare ta yana ya rungumo ta jikinsa. Ajiyar zuciya inda ta sauke tare da furta alhamdulillah a saman leɓɓanta. Nina kuwa jin ba ta kai ƙasa ba ya sa ta saki sassanyar ajiyar zuciya tare da gyara zamanta a jikinsa tana shaƙar da daɗin ƙamshi. A hankali ta buɗe idanunta ya sauka a cikin nasa da ya tsare ta da ido. Wani irin kallo yake binta da shi cike da kunya ta lumshe idanunta tare da janye jikinta daga nasa. Shi kam ɗaukar ta yayi kamar bebi ya maida ita gado.